My Enemy kashi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy kashi na 30. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda abun da doctor ya fara yi shine ɗinke mata wuya, sannan ya sanya mata bandeji ya ɗaure wuyan, sannan ya juyar da ita ya fara ɗinke mata wurin da aka soke ta da kibiya. Sai da ya gama treating ɗinta sosai, sannan ya buƙaci a ɗaura mata ledar jini domin dai ta zub da jini sosai. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan an sanarwa Razin, sai ya buƙaci a jaja jinin shi. Doctor bai yadda ba hakan, sakamakon shi ma ya zub da jini sosai, kuma ma bai juma da bawa baiwar Allah jini laida har guda biyu ba, kuma son samu sai ya yi wata 2 kafin nan ya ƙara ba da jinin jikinsa. Duk da an yi masa wannan bayani, amma fur Razin ya ƙi yadda, wai shi sai dai an ja jininsa. Babu yanda kowa ya iya a cikinsu, haka aka ja jininsa, aka ja aka ɗaura wa baiwar Allah, ko kuma ce aka ɗaura ma 'yar amana. Bayan an gama da ita, shi ma aka zo aka yi treating ɗinsa sosai. Daga nan doctor ya yi tafiyarsa. Bayan kwana 2 da faruwar haka, sai a lokacin su Abba suka ji labarin abin da ya faru da Razdin. Hankalin Abba ba ƙaramin tashi yayi ba, ko jinkiri ma bai ba, haka ma ya kama hanya daga sojojinsa masu raka mishi baya, su ma suka bi shi har zuwa gidan Razdin. A ruɗe Abba ya shiga cikin shantalelin wantalelin gida, bai tsaya a ko ina ba sai a babban falon gidan. A nan ya tarar da Razin yana zaune a kujeran falo, ga jiki fari sol, babu riga sai tilin bandeji. Ga kuma Muhandas a gefen shi, shi ma duk gabaki ɗaya shi ke ɗawainiya da su, shi da 'yar amana. Abba zama yana facing ɗin Razin ya ce, "Razin, ashe akwai abin da za ka iya ɓoye min dangane da kai? Idan ka ɓoye min komai, ai bai kamata ka ɓoye min rashin lafiyarka ba, kuma a wurin yaƙi. Haba Razin, shin ka kyauta mun kenan? Ban tashi jin maganar ba sai a talabishin cewar wai ka ceci wasu yara da aka kidnapping ɗinsu, har kai ma ka ji rauni sosai." Razin sun koyar da kansa ya yi ƙasa yana sauraron Abba. Sai jiya Abba ya kira sunansa cikin sassanyen murya. Razin ɗagowa yana kallon Abba. Abba ya ce, "Yanzu ya jikin naka, ya kake ji?" Ya ce, "Na ji sauƙi sosai." Abba ya kuma cewa, "Sosai?" Kai Razin ya ɗaga masa alamar tabbatarwa. Muhandas already ya bar wurin tun shigowar Abba, ya gaishe da Abba, amma san ma ya ƙi sauraron sa, ballantana har ya amsa gaisuwar tasa. Abba ya juma sosai a wurin Razin kafin nan daga baya ya tafiyarsa, ya sanar masa cewa zuwa dare zai ƙara zuwa ya duba shi. Bayan fitar Abba babu jimawa sai ga Roshan da baiwar Allah sun shigo. Gaba ɗaya hankalin baiwar Allah akan Razin yake. Zumuɗin ta zo ta ga a wani hali yake ciki, domin tunda ta ji labarin hankalinta yake kwanciya. Roshan shi kaɗai ya yi niyyar zuwa ya duba twins ɗinsa, amma baiwar Allah ta dage akan cewa za ta zo duba shi ita ma. Babu yanda ya iya, haka da ya taho da ita. Roshan ba ƙaramin tausayawa twins ɗinsa ya yi ba, ganin halin da yake ciki. Bayan sun kammala gaisawa, ya kalli baiwar Allah sannan ya ce, "An mata, ga nan maiman, ki gaishe shi da jiki mana. Kin yi shiru bayan ke kika damu akan zaki zo ki gan shi." Jin hakan ya sa Razin ɗagowa ya kalle ta, sannan ya kawar da kansa gefe tare da haɗe gira, saboda ya tuna maganganun da ta dinka yi a asibiti, wanda san ma bai ji daɗin wannan maganganun ba. Ita ma kallonsa ta yi gaba ɗaya kamar wanda aka ɗaure wa baki. Ta kasa cewa komai. Lokaci guda ta ga yayi mata wani irin mugun ƙwarjini da kuma shakkarsa. Wani irin harara ya wurga mata ta wutsiyar idanuwa ba tare da Roshan ya gani ba. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar ma za ta fashe da kuka. Roshan ne ya ce, "Am, ina Muhandas yake ne?" Razin murya ciki cike ce, "Yana ciki." Ya nuna inda yake da hannu, can faɗin da aka kwantar da 'yar amana. Shi san ma ya manta da cewa a faɗin 'yar amana take, sai daga baya ya tuna. Da sauri ya juya zai yi wa Roshan magana, ya gama har ya tashi ya bar wurin. Razin bai damu ba saboda ya san Roshan idan aka sanar masa cewa secret ne ba zai sanar wa kowa ba. Dagowar da zai yi kwatsam suka da idanuwa da baiwar Allah ta zuba masa idanuwa, ko kiftawa ba ta yi. Cike da mamaki ya ce, "Me kike kallo?" Cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Kai." Haɗe fuska ya yi tare da faɗin, "Me?" Roshan kai tsaye sama ya haura, room ɗin farko ya fara buɗewa, ya ga babu kowa. Still dai ya yi gaba ya buɗe room na biyu, sai kawai da ya tarar da Muhandas zaune akan kujerar ɗakin, ya yi tagumi, kansa na kallon ƙasa. Roshan har zai yi sallama idanuwansa suka sauka kan 'yar amana da ke kwance saman gado. Sake baki yana kallon wurin tamkar wani wawa. Daga bisani ya ce, "Marshal, a ina kuka samu wannan yaro?"
A ruɗe Muhandas ya ɗago yana bin Roshan da kallo, ganin ya yi masa shigowar bazata. Ƙarasa shigowa ya yi, still dai yana faɗin, "Yaron fa, me ya same shi?" Muhandas ya ce, "Samu guri ka zauna tukun. Wannan ba yaro ba ne, yarinya ce." Haɗe gira Roshan ya yi tare da faɗin, "Ta yaya zai zamo mace bayan ga kansa an taɗe kamar ma babu alamar gashin?" Muhandas ya ce, "Ba za ka fahimta ba ne in har ma ba bayani aka yi maka ba." Roshan ya ce, "Ok, ina jin ka." Muhandas ya ce, "Kai ma ka san kalar mafarkin da Razin yake yi ko? Kuma ka san me yake ƙunshi a cikin wannan mafarki ko? Yarinyar da yake gani ko da yaushe a cikin mafarki ba kowa bace illa wannan yarinyar. Tun da Allah ya sa Razin ya ido huɗu da yarinyar, bai sake yin mafarkin nan ba, sakamakon ka san ita ce maganin mafarkinsa." Nan Muhandas sai sanarwar Roshan duk halin da ake ciki da irin ƙalubale da yarinyar ta fuskanta a hannun mutane. Roshan yana tsaye bai san ma lokacin da ya nemi wuri ya zauna ba. Ya yi matuƙar tausayawa yarinyar kuma yana mamakin me yasa take yawan fitowa a cikin mafarkin twins ɗinsa. Tambayoyi ne tarin yawa masu tarin yawa a cikin zuciyarsa. Muhandas ne ya kuma cewa, "Mun ɓoye ta ne a cikin gidan nan ba tare da kowa ya sani ba, kuma ba ma buƙatar kowa ya sani. Daga ni sai kai, sai kuma uban gayyar, wato Razin, da kuma likitar da ya yi musu magani." Roshan ya ce, "To amma me yasa twins ya damu da yarinyar har haka?" Muhandas ya ce, "Me yasa ba zai damu da ita ba? Ita ce fa mafarkinsa." Jinjina kai Roshan ya yi sannan ya ce, "Ok, babu damuwa, za mu ci gaba da tsare ta ba tare da kowa ya sani ba insha Allahu." Muhandas ya ce, "Good, amma dama Roshan ina so zan yi magana da kai, kaji?" Roshan ya ce, "Akan Minal ko?" Muhandas ya ce, "Of course. Sannan Abba ya zo na gaishe shi, amma he did not answer me. Ban san me yasa ba." Murmushi Roshan ya yi sannan ya ce, "Ka fi sanin kowa dalilin da yasa ba zai kula ka ba, amma mu kusan kawo ƙarshen wannan wasan." Muhandas ya ce, "Ta yaya kenan?" Roshan ya ce, "Ta hanyar ɗaura muku aure ba tare da kowa ya sani ba, tunda dai Allah ya sa kai ka musulunta. Idan Abban ya san ka musulunta ma, ba zai taɓa aura maka ɗiyarsa ba saboda iyayenka kuma na farko ba shiri suke yi ba." Muhandas ya gamsu da bayanan da Roshan ya sayi musu, sai dai kawai kama sauke numfashi tare da faɗin, "Ni ma iyayena ba za su taɓa sani ba sai lokacin da aka kawo ƙarshen wasan. Don haka Roshan, ina so a cikin satin na aura mun Minat, ko ma hankali na zai fi kwanciya, please." Roshan ya ce, "Akwai wurin da za mu je a ɗaura gobe da safe insha Allah, domin har na yi magana da malam. Za a yi hakan ba tare da my twins ya sani ba, tunda dai ya nuna shi ma baya son harkar munafurci." Jinjina kai Muhandas ya yi tare da faɗin, "That's good, but ita Minat da ita za mu je?" Roshan ya ba shi amsa da cewa eh. Sai da suka kammala tattaunawar su tsaf tukunnan suka baro ɗaki. ‘Yar amana har zuwa ɗan kwanakin nan bata samu farfadowa ba, tana nan tana kwance. Razin suna zaune saman kurmanci, babu wanda ya kula kowa a tsakankaninsa da baiwar Allah, sai dai su kalli juna su kawar da kai, amma kowannensu da saƙe-saƙen da yake a cikin zuciyarsa. Razin ganin har yanzu da su Roshan ba su fito ba ya sa shi miƙewa zai bi bayansu, ai kuwa nan bayansa ya riƙe sosai, hakan ya yi wani irin abu kamar zai faɗi. Ai da gudu baiwar Allah ta yo kansa ta rungumo shi sosai tana ƙoƙarin tare shi. Daidai lokacin da su Roshan suka fito su kuma, idanuwansu ne sauka kan baiwar Allah yanda ta rungume shi sosai. Shi kuwa ya dafa saman kujera da hannunsa ɗaya, ba wai riƙe shi da ta yi ba ne yasa bai faɗi ba, domin dai bata da ƙarfin da za ta tare shi idan ya zo faɗuwa. Already ya riga da ya dafe kujerar, ita dai kawai dai ta ankara ne domin a tsorace ta yo kansa kamar ma wanda take jira ya goce ta tare shi. Ganin yadda ta rungume shi ne ya sa shi fusata, da ɗayan hannunsa ya bankaɗa ta baya har sai da mata da ku akan kujerar da take before ta zo kawo masa tallafi. Komawa ya zauna yana binta da kallon takaici. Ya ce, "Kina cikin hayyacinki kuwa? Nonsense girl. Wannan wani irin hauka ne? Shin idan aka bar ki zaki iya dakatar da ni ne idan na zo faɗuwa? Ba na son wannan gangancin, kada ki sake min irin wannan haka. Na gaya miki, idan kuma ba haka ba sai na yi miki abin da baki zato ba." Ya ja tsaki, "Useless girl." Ita kuwa baiwar Allah kanta a ƙasa, ko abun da take sai kuka, domin dai ba ƙaramin ci mata mutunci yayi ba. Roshan da Muhandas ne suka ƙarasa shigowa cikin falon bayan sun gama jin duk cakwakiyar da suke yi. Roshan ne ya zauna kusa da Razin tare da dafa kafaɗarsa ya ce, "Haba my man, abun gwanin fa ta yi maka, bai kamata kuma ka yi mata haka ba. Please, I'm so sorry, na amshi bakinta, kaji, kai haƙuri." Razin kallon sa ya fuska a haɗe ya kuma kawar da kansa gefe yana faɗin, Ka tashi ka fice min da ita daga gida. Next time idan har ka san da ita zaka zo mun, to kai ma ka yi zaman ka, bana buƙatar ku duka. Murmushi Roshan yayi tare da faɗin, "Duk mai yayi zafi har haka, mama?" Tsaki Razin yayi tare da ƙoƙarin tashi zai bar wurin. Kasa tashi yayi. Sai da ma Muhandas ya tallafa masa tukunna, dama shine ma mai ɗan taimaka masa da wasu abubuwa. Suna tafiya hankali sai da suka ɗan yi nisa kaɗan. Sannan Razin ɗin ya waiwayo idanuwansa akan Roshan, wanda shi ma miƙewa ya za su tafi. Ya ce, "Please, kana zuwa kana duba min jikin yarinya, kana zuwa kana duba min jikin yarinya ta." Da murmushi kwance a saman fuskar Roshan ya ce, "Okay, ana kan duba ta, za ta samu sauƙi insha Allah. Na ga jikin nata ma ya fara warwarewa, kawai dai farfadowa ne dai bata samu damar yi ba." Razin bai bashi amsa ba, ya juya gabansa. Muhandas ne kuma cewa, "Kar ka manta yarinyan ka san Kashmir take." Roshan ya ce, "Okay, don't worry." Duk sun yi wannan maganan ne saboda kar baiwar Allah ta fahimci wani abu, shi yasa kawai suka yi maganan cewa yarinyar kar a manta tana Kashmir ne ko Kashmir take. Da haka suka kammala, Roshan ya ja matarsa suka tafi. Razin kuma ma tsaye a room ɗin ‘yar amana ya nufa da Muhandas, domin dai hawan sama zai ba shi wahala in dai kan ba riƙe shi aka yi ba. Baiwar Allah wani irin ƙololuwar baƙin ciki ne da ke saitin zuciyarta jin Razin ya ambaci sunan wata yarinyarsa. Da wannan tunanin a cikin zuciyarta suka isa gida, domin gabaki ɗaya ta ma fita a hayyacinta zan iya cewa ta wani ɓangare. To, wannan littafin ya samu rubutu daga Asmita. Asmita ce ‘yar mutan Giyaɗe, Giyaɗen Bauchi, ita ce ta rubuta muku wannan labari mai daɗi. Washe gari, baiwar Allah ne zaune akan sofan falo tana kallon plasma abunta. Daga ganin yadda take ta zuba murmushi ka san fim ɗin. Daga ganin yadda take ta zuba murmushi ka san wannan fim ɗin ya yi matuƙar burge ta. Minal ce ta shigo tana lankwaɗe da handbag ɗinta, ko sallamawa bata samu damar yi ba. Ta zo ne saboda Roshan ya riga da ya sanarwa Abba cewa za su fita unguwa tare. Baiwar Allah a bazata ta ji Minal ta ce, "Ina yayi Roshan?" Baiwar Allah ɗagowa ta yi tana binta da kallo, ko amsa mata ma bata yi ba. Minal ta ce, "Malama, magana nake miki dai, ko dai ma ke kurma ce?" Baiwar Allah cewa ta yi, "Ai na gama baki sallama ba ne." A fusace Minal ta ce, "Saboda nan ɗin gidan ubanki ne? Ke ki dakata ki ji, saboda abbanmu ne ma yasa muke respecting ɗinki, albarkacin kina auren ɗan uwanmu, amma wallahi baki isa ki gaya min banzar magana ba, saboda ko babu komai na san na girme ki sosai." Baiwar Allah dai shiru ta yi, bata ce mata komai ba, sai ci gaba da kallonta da take yi. Minal tsabar ƙololuwar baƙin ciki bata san lokacin da ta finciko ta ƙasan kafet ba tare da faɗin, "Ba magana nake miki ba dan ubanki, aikin banza kawai, idan ma baya nan ki sanar mun mana." Baiwar Allah ɗagowa ta tana kallon ta daidai lokacin da Roshan ya fito daga faɗinsa da ke cikin falo gaba ɗaya. Idanuwansa ne sauka kan baiwar Allah wacce take baje a ƙasa. Ƙarasowa ya dab da ita tare da miƙa mata hannuwa zai ɗago da ita. Ba tare da ta miƙa masa ba ta tashi da gudu tana kuka ta wuce faɗinta. Roshan kallon Minal yayi sannan ya ce, "Me kika mata?" Minal tana yamutsa fuska ta ce, "Yarinyar ce tana da raini wallahi. Na shigo ina mata magana ta yi banza da ni." Roshan ya ce, "Minal, kin dai san matata ce ko? Kamar yadda kike respecting ɗina ya zama dole ita ma ke mata. Idan kika raina ta to kamar ni kika raina. So be careful." Maganganun Roshan ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Sorry, in ba don uzuri ne ya kawo ni ba babu abin da zan zo yi ɓangaren ta, tunda da ita ba ta da mutunci." Roshan ya ce, "Okay, za ki iya tafiya, Minal." Cike da mamaki take bin sa da kallo ta ce, Wurin da za mu je fa?" Juyawa ya zai koma cike ce, "Babu ruwana da lamuranki, ki je ki duk abin da kika ga dama." Bata san lokacin da ta fara kuka ba tana faɗin, "Yayi Roshan, dan Allah kai haƙuri, wallahi in har ba da taimakon ka ba babu abin da zan iya yi na samu Marshal. Abba yana shirin haɗa ni da wani abokinsa, kai ka san da haka. Ya hana ni fita ko ina, ko da wurin aiki ne, sojojin gidan suna nan ko da yaushe, babu ma halin fita bare ma a raka ni. Ya hana, ya ce kada su bar ni in je ko ina. Wallahi ina son Marshal, ina ji a jikina ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Shekaruna suna ta ja, ina buƙatar yin aure, ga wanda nake so. Ka taimaka don Allah, ka ji?"
Roshan tsayawa yana sauraron ta, daga bisani ya ce, "Okay, ki je kiki bata haƙuri tukun." Tana kuka ta ce, "Ba zan iya ba, yaya Roshan." Tana share hawaye ta ficewarta. Shi kuwa girgiza kai yayi yana faɗin, "Girman kan Minal shi yake azabtar da ke." Shi ma wucewa ya yi nufi room ɗin baiwar Allah, yana zuwa ya samu ƙofar a ƙarƙame. Ya yi bugawar duniya amma ta ƙi buɗewa, haka ya haƙura ya wuce room ɗinsa. Minal tana fita daga part ɗin Roshan, kai tsaye wurin swimming pool ta nufa tana kuka. Tana zuwa ta jefar da handbag ɗinta a gefe tare da mayafinta. Ta zo dab da bakin ruwan za ta faɗa ciki ta ji an yi saurin dakatar da ita. Da sauri ta waiwaya tana bin Roshan da kallo wanda ya biyo bayanta bayan ya yi tunanin halin da za ta iya shiga. Ƙarasowa wurin ya yi tare da faɗin, "Me kike shirin aikatawa? Minal, dama za ki iya hallaka kanki akan soyayyar namiji?" Tana kuka ta ce, "Yaya Roshan, babu wanda ya damu da damuwata. Ina cikin wani halin da ba kowa ne zai fuskance ni ba. Kai ma da kake son taimaka mun yau kana shirin juya mun baya saboda matarka." Nan ta ƙara fashewa da kuka tana ta maganganu irin dai wanda dai ya shiga cikin wani damuwa. Rikota yana faɗin, "Sorry my bloody, bai kamata ki yanke wannan hukuncin akan hakan ba. Ki yi haƙuri, ina tare da ke. Yanzu mu je mu tafi." Rufe baki ta yi tare da hannayenta biyu tana dariyar farin ciki. Cikin nuna farin ciki ta ce, "Na gode sosai yayana." Ya ce, "Don't worry, let's go." A nan ta ɗauki mayafinta da jakarta suka tafi tare. Already sun yi sallama Ammi amaryar Abba da Abba cewa za su je shopping. Sai bayan sun dawo za su sanar da duk abin da ya faru. Iya su biyu suka shiga mota ba tare da security ba, Roshan shi yayi driving. Sojojin bakin gate ganin Roshan ne yasa suka buɗe masa gate ba tare da tambayar ba a ba. Kai tsaye wurin da za a je a ɗaura auren suka nufa. Muhandas kuma Roshan ya tura masa da address yanda suka saba. Saboda in har ma ya je gidan Razin ɗaukarsa za a samu matsala, sakamakon sojoji da suke gidan Razin za su iya sanarwa da Abba halin da ake ciki. Kasancewar ga Minal a cikin mota, babu abin da ba zai faru ba. Muhandas shi ma fita ya yi da motarsa ba tare da Razin ya sani ba. Wasu manya-manyan malamai Roshan ya tara a wani ofis na 'yancin kai. Ba ƙaramin manyan kuɗaɗe aka ba su ba, amma sai dai shaidun ba su fi su 10 ba wanda aka samu. A ranar ne aka ɗaura auren Minal da Muhandas. Ga Roshan wanda yake tsaye shi ma aka yi, amma hankalinsa gaba ɗaya ba a jikinsa yake ba. Tunaninsa ta ya zai fara tunkarar Abba da wannan magana a matsayin shi na yayanta ya zo ya ba da aurenta ba tare da amincewar mahaifinsu ba. A wannan ranar kwata-kwata Roshan bai rantsa ba, kuma bai sanarwa Abba halin da ake ciki ba. A yayin da Minal take cikin farin ciki wanda ba zai taɓa misaltuwa ba, wanda kuma kun san yanayin da za ta shiga. Tana kwance a ɗakinta da waya a hannu, alamar bidiyo call take, ba da kowa ba ne take sai dai da mijinta Muhandas. Shi ma yana cikin farin ciki ta wani ɓangare, kuma yana tunanin kalar hukunci da Abba zai ɗauka idan ya ji wannan batu. Gaba ɗaya a tsorace yake. Ita kuma Minal ba ta tunanin komai kuma ba ta jin komai a ranta. Abu ɗaya ne ke damunta, shine rashin kasancewarta tare da mijinta. Roshan sai da ya kwana 3 yana inda indan sanarwa da Abba halin da ake ciki. Sai a yau ya cire fargaba ya gayyato Muhandas zuwa gidansu. A yau za a sanarwa da Abba da ke yau ne ranar hutunsu, babu fita aiki. Muhandas yana zuwa sojoji suka buɗe masa gate ya shiga. Already Roshan ya sanar musu cewa Muhandas zai zo ba tare da Abba ya sani ba. Roshan ne tsaye a wurin parking yana jiran isowar Muhandas. Cikin lokaci kankani sai gashi ya iso. A tare suka nufi babban falon gidan. Suna shiga suka tarar da Ummi uwar masu gida, ita da Ammi da kuma baiwar Allah zaune suna karatun wani ɗan littafin hadisi. Da dukkanin alama mu Ammi ce take koya musu wasu abubuwa a cikin wannan littafi. Jin sallama yasa duk suka ɗago tare da amsa sallamar a tare. Ummi zaro idanuwa waje ta yi ganin Muhandas ɗan maƙiyin Abba, kuma shi ma maƙiyi ne tunda dai yana neman ɗiyarsa. Ammi kuma da ke bata san Muhandas ba yasa ta fara sakin murmushi tana faɗin, "A babban bako muka yi ne, sannu da zuwa Roshan, ga guri nan zauna." Haka kuwa aka yi, duk zama suka yi. Ammi kuma tashi ta yi ta shige kicin za ta haɗo musu abun taɓawa, kasancewar ba sai na gaya muku ba ita ɗin mai kulawa ce. Uwar masu gida kuwa ita ma tashi ta yi ta haura saman Da gudu za ta je ta sanarwa Minal cewa ga Muhandas a gidansu, sai ya rage iya baiwar Allah a falo. Idonta akan Muhandas, sau ɗaya ta taɓa ganinsa ran da suka je gidan Razin, nan ma bata ƙare mishi kallo ba sai yau. Haka kawai ta ji jin tsikar jikinta yana tashi, ga wani irin bugun zuciya da take, ta rasa me dalilin faruwar wannan al'amari. Shi ma Muhandas ɗin kallon ta yake yi, dai san ita ce amaryar Roshan, amma bai gama a saninta ba sai yau. Shi ma yana jin wani abu sosai a kanta. Idon baiwar Allah ne suka sauka akan wani ɗan sarƙar da ke ɗaure a hannunsa shigin irin nata, sai dai ita a wuyanta yake ɗaure kuma akwai mayafi a kanta, balle ta sake ganin kalar natan. Ƙirjinta ne yake wani kalan bugawa wanda ba zai misaltu ba a wannan bakin nan nawa. A lokacin ne Abba ya fito daga faɗinsa, wayarsa a ɗaure akan kunne, sai muryarsa kake ji yana ta waya yana ta faɗan wasu maganganu. To, mu da masoyanmu, mu da masoyanmu, a ƙorafi ya karɓu. Bayan an dawo sai aka ji shiru ko? Ba fa shiru aka yi ba fa. Kowa ya ce ya muka ji kamar ma group ɗin ba zai tafi ba. Group na nan, shirya masa aka yi irin shirin da babu tsayawa. Yauwa, shine dalili. Don haka ba sai na yi dogon surutu ba, zan je daga ni sai ku, ba duniya ce za ta ji abin da zan faɗa muku yanzu nan ba. Don haka kowacce ta saurare ni, idan na zo group zan sanar da kowa da kowa. So mu da masoyanmu ya dawo bakin aiki. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.